ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 15 ga watan Almuharram shekara ta 1441 Hijiriya, wanda ya dace da 15 ga watan Septemba shekara ta 2019 miladiya. Muna darasi na 43 a cikin wannan littafi mai tarin albarka, Mukhtasaru Zadul Ma'ad na Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah. Yau za mu tashi sabon fasali da yake magana akan sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da sallar tsoro, ana cewa salatul khawf. Faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallama fi salatil khawf. Abaha Allahu lahu qasra arkani salati wa adadiha idha ijtama'a al-khawf was-safar adadi وحده إذا كان سفرا لا خوف معه، وقصر الأركان وحدها إذا كان خوفا لا سفر معه. وبهذا تعلم الحكمة تؤلم الحكمة في تقييد القصر في الآيات بالضرب في الأرض والخوف. وكان من هديه صلى الله عليه وسلم في صلاة الخوف إذا كان العدو بينه وبين القبلة أن يصف المسلمين أن يصف المسلمين خلفه صفين، فيكبر ويكبرون جميعا، ثم يركعون ويرفعون جميعا، ثم يسجد أول الصف الذي يليه خاصة، ويقوم الصف المؤخر مواجه العدو، فإذا نهض للثانية سجد الصف المؤخر سجدتين، ثم قاموا فتقدموا إلى مكان الصف الأول، وتأخر الصف الأول مكانهم لتحصل فضيلة الصف الأول للطائفتين، وليدرك الصف الثاني معه السجدتين في الثانية، وهذا غاية العدل. فإذا ركع صنع الطائفتان كما صنعوا أول مرة، فإذا جلس للتشهد سجد الصف المؤخر سجدتين ولحقوه في التشهد فسلم بهم جميعا. Malam yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya halatta rage sallah, rukunnan sallah, abaha lahu qasra arkani salati wa adadiha. Allah ya halatta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rage rukunnan sallah da kuma adadinta, rage rukunnan da kuma adadin rakawoyin sallar idan aka samu tsoro kuma aka samu tafiya. In aka samu tsoro kuma aka samu tafiya, ma'ana daga cikin dalilan da suke sa a rage sallah akwai tsoro, salatul khawfi kenan lokacin da ake yaƙi, ko kuma tafiya lokacin da mutum ya yi ƙasaru, zai yi ƙasaru ya yi tafiya. Akwai tauye ko in ce rage adadi shi kaɗai, rage adadin sallar, rage adadin rako'in. Idza kana safaran la khawfa ma'ahu, idan tafiya ce babu tsoro a ciki, sallah mai raka'a huɗu shari'a ta baka dama ka rage ta ta koma raka'a biyu. Wannan idza kana safaran la khawfa ma'ahu. Akwai qasrul alkani wahdaha idza kana khawfan la safara ma'ahu. Akwai kuma rage rukunnan, akan iya mai da sallar ta zama raka'a biyu ko raka'a ɗaya yayin da ya zamanto tsoron ake tattare da shi, ko da babu tafiya a tare da tsoron, ko da ba tafiya aka yi ba, inda ana cikin wannan khawf ɗin. Daga nan ne za ka gane ko za a iya gane hikimar Wato ƙayyade ƙasaru a cikin salloli, a cikin ayoyi na Alƙur'ani, fil ayati bid darbi fil ardi wal khawf. Allah ya yi maganar ƙasaru idan ana tafiya ko kuma ana cikin tsoro. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. To kenan rage sallar a abu guda biyu ne, ko dai sallar tsoro ko sallar tafiya. A waɗannan abubuwa guda biyu ne Allah ya ba da dama a rage adadin rukunan sallah da yawan rakawoyinta. Ko dai ad-darbu fil ardi shine as-safaru, ko kuma al-khawfu tsoron. Za mu zo mai bayani. Malam ya ce yana daga cikin shirar Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallar tsoro. Yanzu zai fara yin bayanin sallar tsoron. Sallar tafiya ƙasar kun santa. Yawwa, mutum lafiya lau kawai ya yi tafiya, an ba shi damar ya ainihin wato rage adadin rakawoyi. Azahar ta koma biyu, la'asar ta koma biyu, isha'i ta koma biyu. Ba a yin ƙasaru a sallar magariba, ba a yin ƙasaru a sallar asubahi. To yanzu zai yi bayanin sallar tsoro ta cikin yaƙi. Yana cikin hadihu sallar fi salatul khawfi, idan abokanan gaba suna gabanka, wa bainal qibla da alqibla, lokacin da mutum yake fuskantar abokanan gaba, to musulmi suna yin sahu a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahu guda biyu. Suna yin sahu guda biyu a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa yukabbiru wa yukabbiruna jami'an. Ga liman a gaba, ga sahu ɗaya, ga sahu biyu kawai. Zai yi kabbara, su ma sai su yi kabbara ga baki ɗayansu. Fa yukabbir wa yukabbiruna jami'an. Thumma yarka'una wa yarfa'una jami'an. Sai su yi ruku'i kuma su ɗago tare. Liman ya yi ruku'i, su ma wannan sahu guda biyun nan su ma su yi ruku'i tare, su ɗago tare. Thumma yasjudu awwalu safi alladhi yalihi khassatan. Idan an zo yin sujada, to sahun farko ne kaɗai zai yi sujada, banda sahu na biyu. Wa yaqumu as-saffu al-mu'akhkhar muwajihal aduwi. Shi sahu na biyun sai ya tsaya yana fuskantar abokanan gaba, tunda mun ci ga abokanan gaban nan a gaban mu, a gaban alƙibla. So bai zai yi duka su sujada gaba ɗaya ba, sai su taho da gudu su danne su ai. Da haka sahu na farko ne zai yi sujada tare da shi Annabi, sahu na ɗaya kuma suna riƙe da makamansu suna kallo. Kaga an haɗa abu guda biyu kenan, ga sallah ga tsaro, muwaji al'adu. Fa idza nahada lisaniyati, idan ya yunƙuro zai shiga raka'a ta biyu, sajada safful mu'akhkharu sajadataini. Wannan sahu na biyu na bayan na ɗazu da bai yi sujjada ba, tunda sahun farko ya ɗago tare da Annabi, to shi kuma sahu na biyun sai ya sunkuya ya yi sujjadarsa, sujjada guda biyu. Idan sun yi sujjada guda biyu, sun maqamu fataqaddamu ila makani safil awwali. Sai sahu na biyun na bayan in sun tashi bayan sun yi sujjada su guda biyu, sai su matso gaba su dawo su ne sahun farko, sahun farkon kuma sai su komo sahun baya. Wata akhara saful awwalu makanahum, su kuma sahu na farkon sai su dawo wurin yan sahu na biyu. Litahsula fadilatu safil awwali li ta'ifataini. Wai me hikimar haka? Dan saboda dukkan jama'a guda biyu, sahun guda biyu su samu falalar sahun farko. Kaga na farko yayi sallah da su sun samu falalar sahun farko raka'a ɗaya. To dan a nuna maka muhimmancin sahun farko ko da a sallar yaƙi ne, to ka duba sahun farkon da ya sujada sai ya koma baya, sahu na biyun sai suka dawo suka yi tsaya a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wal yudrika as-saffu thani ma'ahu sajadatayn fi thaniya. Idan kun lura sahu na biyun nan bai samu damar yin sujjada tare da Annabi ba, saboda sahu na biyun yana tsaye yana tsaro. To me hikimar ya dawo sahu na farko? Saboda shi ma ɗin idan an zo yin raka'a ta biyu ya samu falalar yin sujjada tare da Annabi.
Alaihi salatu wassalam. Kaga waɗancan na farko sun yi sujada, goshinsu yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan na biyu ba su yi ba, amma yanzu za su yi a raka'a ta biyu. Wannan ka duba yana nuna mana fasaha da basira irin ta annabi da lissafi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Litasula fadilatu saf al-awwal li ta'ifatayn wa liyudrika as-saff ath-thani ma hu as-sajdatayn fi ath-thaniya, dan su samu sajadodin nan guda biyu tare da annabi a raka'a ta biyu. Wa hadha ghayatul adli. Ibn al-Qayyim ya ce wannan shine iyakar adalci, kowa an yi masa adalci. Waɗancan sun samu tare da manzon Allah, wannan ma sun samu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza raka'a, idan yayi ruku'i, sana'a ta'ifatani kama sana'u, ɓangarorin to guda biyu kuma idan annabi yayi ruku'i sai su yi irin yadda yayi awwala marratin a farko. Kun fahimci wannan? To masha Allah. Ko da ke wannan duk kuna mene taso malam Sa'id, bari mu yi shi a aikace insha Allah. Malam Kirma dan ba mu wuri, kai gyara kyamararka, tsaya a nan haka, can za ka kalla gabar. A bani mutum uku, mutum uku, mutum shida kenan. Man ya tabarra faddal, wanda ya gane jawabin fa karfa yawa a bayan liman, a bayan liman. Malam tashi za ka yi yawa. To an samu uku ko ɗan da matsa kaɗan, yawa ya yi haka, ɗan matsa gaba, matsa gaba, a sama mu wasu guda uku a baya. Yawwa yawwa yawwa. To yanzu za mu yi shi a aikace wannan abin da muka karanta ko? Haka ne? Ga liman, ga sahu guda biyu. Ya ce abokanan gaba kuma a yi haƙuri, waɗancan masu gilasan su ne abokanan gaba na jikin ginin nan, al'adu kenan. إذا كان العدو بينه وبين القبلة أن يصف المسلمين خلفه صفين. Musulmi za su yi sahu sahu guda biyu, gashi mun samu sahu biyu. To sai kai kabbara Allahu akbar wa yukabbiruna jami'an, Allahu akbar, duk sun yi kabbara gaba ɗaya ko? Tayyib. Zai yi ruku'i, yarka'una jami'an, na'am, Allahu akbar, duka sun yi ruku'i ko? Wa yarfa'una sami Allahu liman hamidahu jami'an. To yanzu liman zai tafi ya sujada, sahun farko ne kaɗai za su bi shi a sujada. Allahu akbar. Yawwa, to ku sai ku ɗan riƙe hannunku mana haka. Yawwa, an shirya kenan. Yanzu kun lura ga sahu na biyu nan a tsaye ko? Suna kula da waɗancan a dawo. Ga sahun farko nan gashi sun yi sujada ko ba ka ba ne? Sujada ta biyu ku ɗago. Allahu akbar, sai ku daɗa yin sujada. Shine an yi siffar safful alladhi yalihi khasatan ko? Tayyib. Wa yaqumu safful mu'akhkhar muwajah al-adu. Ban ce ka tashi ba fa liman, kai zaman ka yanda kake. Yawwa. To yanzu wannan sahu na biyu shine zai muwajah al-adu. Yanzu kaga waɗannan sahu na biyu suna fuskantar wa abokanan gada, suna gaba, suna gadin yan uwansu. Da Allah malam ku duba yan uwantaka ta musulunci a sallar nan. Ka duba gadin dan uwa. Dan uwa yana sallah, wai ko a yaƙi ma sai an yi sallah, kuma za ka kare ɗan uwanka. Yanzu waɗannan sun yadda su tari mutuwar, ko da waɗannan ba su mutu ba su za su tari mutuwar. Suna fuskantar, kun ga dai gashi a kimtsar suke, sun shirya. Ina fata ana fahimta. Yawwa, to shikenan. Sai ce fa idza nahada lisaniyati sajada safful mu'akhkhar sajadataini. To yanzu sahu ɗin nan farkon nan da liman za su yunkura, ku kuma idan sun yunkura to sai kar ku manta kuna sami Allahu liman hamidahu ne yanzu, sai ku yunkura sai ku yi sujjada a ƙasa mu gani. Ina fata ana fahimta. To malam a tashi liman. Yanzu ga sahunmu na farko sun tashi, ku miƙe mana, ku ba ku sauri ne? To sai ku yi sujjada ku kuma. To kaga ku ɗan yi gaba kaɗan, ku ɗan matsa musu gaba. Yawwa, yayi haka, yayi haka. Yanzu kun ga ga sahu na biyu su kuma sun yi wannan sujjada, sujjada da ɗazu ƴan uwansu ba su yi ba. To kaga yanzu a nan waɗannan su sahun farkon su ne kwaba gare su dangane da abokanan gaban da suke fuskanta kenan. Su ma kuma a kimtsa suke, suna sallah kuma suna cikin kimtsi.
Liman daman ɗan gata ne, yana da masu kulawa da shi gaba da baya. Ina fata ana fahimta. To shine sai yake cewa fa idza nahada lisani sajada saf al mu'akhkhar sajadatayn thumma qamu fataqaddamu ila makan saf al awwal. Yau to yanzu kun gama sujada ko? Kun yi sujada ta ɗaya, ku koma ku yi ta biyu. Allahu akbar, ku koma ku yi ta biyu. Allahu akbar. To sai ku yunkura ku miƙe, to sai a canji, sai ku koma gaba, ku kuma ku dawo baya. Yawwa yawwa, wannan yana daga cikin sallah, aikin da ya tabbata a cikin sallah, a iya yin sallah. Yanzu ku duba, liman dai yana nan yanda yake liman tun ɗazu, amma yanzu mamun da suke bayansa ba su ne ya yi raka'ar farko tare da su ba. To shikenan, akram kallahu, yanzu a matsayin ka gama karatun sallah, ka gama, sai ka yi ruku'i ko? Sai ya ce me? Summa taqaddamu fi makan safil awwal wa ta'akhkhara safil makanan litasula fadil safil awwal. A'a, ku dan sa eh daidai ne, ku yi ruku'i gaba ɗaya. Ai dama ruku'i duk tare za a yi. Ashe ku gaba ɗaya ma ba kuma gane karatun ba, duk da kuke saurari a sami Allahu liman hamida. Yace fa idza raka sana ta'ifatani kama sana fil awwal marra. Ai shine abin da ake nufi, in yayi ruku'i yanda yayi ruku'in nan, haka su ma na farkon, wato za su yi gabaki ɗaya tare, za su yi ruku'i tare, za su yi sami Allahu liman hamidahu kama sana'u awwal marra. To sai ya ce yanzu zai yi sujada ko? Zai sujada ko? To malam liman, tafi kai sujada, ku kuma za ku tsaya ku yi kwaba, ku riƙe, ku kimtsa. Yawa, ku kalli abokanan gaba. Yawa, shiri za ku yi. Yanzu in kun lura, waɗannan ba su suka yi sujada a sahun farko ba? Yanzu ga sunan kuma su ne kuma suke ba da tsaro, suna gadin 'yan uwansu da suka yi gadin su ɗazu. Kun fahimce ni? Yawwa, to ku yi Allahu akbar, kun ɗago. Allahu akbar, a ƙara sujada ta biyu. Yawwa, to sai ku zauna zaman tahiya. To yanzu waɗannan ana bin su bashin me? Sujada guda biyu. To sai malam ya ce a duba, ku duba littafin ku, fa idza jalasa litashahhudi sajada saful mu'akhkhar sajadataini. Yanzu sun zauna suna zaman tahiya, to ku kuma za ku zauna yanzu, za ku yi wannan sujada ta ku guda biyu. Bismillah, ku wuce ku yi sujada gaba ɗaya. Yanzu za su yi sujada nan da waɗannan suna zaman tahiya, to su kuma za su zo su tarar da su a zaman tahiya kenan. Allahu akbar. Wa lahiquhu fi tashahhudi, za su riski liman ɗinsu a tahiya. Ka duba ikon Allah, duk sun haɗu gaba ɗaya. Liman sai kai sallama, fa sallama bihim jami'an, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kaga yanzu gashi sun yi sallah tare, suka fara tare, suka gama. Wannan ita ce sifar farko ta sallar tsoro, sifar farko ta sallar tsoro. To jazakumullahu khairan. Akwai wanda bai gane wannan ba? Tayyib, amin. To sai mu ci gaba. Wannan idan ya zamanto za a sake dawa, akwai wanda za mu sake yi din insha Allah. Wannan idan ya zamanto ana fuskantan abokanan gaba kenan. Idan ya zamanto ana fuskantan abokanan gaba. Wa idza kana al-adu fi ghairi jihati al-qiblati fa innahu taratan yaj'aluhum firqatayn, firqatan bi iza'i al-aduwi wa firqatan tusalli ma'ahu, fa tusalli ma'ahu ihda al-firqatayn raka'ah thumma tansarifu fi salatiha ila makani al-firqati al-ukhra wa taji'u al-ukhra ila makani hadhihi fatusalli ma'ahu ar-rak'ata ath-thaniya thumma yusallimu wa taqdi kullu ta'ifatin raka'atan raka'atan ba'da salamil imam. To ga sifa ta biyu. Wannan sifa ta farko idan ya zama ga abokanan gaban gaba da gaba ana kallon su kenan. To idan abokanan gaban a wawwatsa suke fa, akwai wasu a dama, akwai wasu a hagun, akwai wasu a kudu, akwai wasu a arewa, mumkin zai iya faruwa. Idan ya zamanto abokanan fi ghairi jihatil qiblati fa innahu taratan yaj'aluhum firqataini. Wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sa su zamanto jama'a biyu, shine firqataini, group guda biyu kenan. Firqatan bi iza'il adu, sai yayi wani group na masallatan, ai wani group na mutane suna fuskantar abokanan gaba. Wa firqa tusalli ma'ahu, kenan akwai waɗanda su kuma za su yi sallah tare da shi, wasu kuma tsayawa za su yi gam Suna sa ido, suna dubawa dama da hagu, suna kula da abokanan gaba. Wannan na gaya muku idan abokanan gaban ba a gabar suke ba. Yanzu za a samu wasu jama'a su za su yi sallah tare da liman, wasu kuma suna tsaye ba sallah za su yi ba, suna kallon yanda abokanan gaba suke. Fatusalli ma'ahu ihdal firqataini raka'atan, ɗaya daga cikin jama'an nan za su yi sallar raka'a ɗaya tare da shi liman. Thumma tansarifu fi salatiha, sannan sai su juya a sallarsu ila makanil firqatil ukhra, sai su koma wajen waɗancan 'yan uwansu wanda ba su yi sallah ɗin ba, su je su tsaya. Wata ji'ul ukhra ila makani hadhihi, ita ɗaya firƙa ɗin, ita jama'ar sai ta zo ta tsaya a wurin ainihin wato ɗaya jama'ar da ta yi sallah tare da liman. Fatusalli ma'ahu raka'ata saniya, raka'a ta biyu da ta sauratin da raka'a biyu ne a sallar tsoron, raka'a ta biyun sai su bi liman, sai ya yi musu raka'a ta biyu. Thumma yusallimu, to a lokacin liman sai ya sallama. To a nan gurin in kun lura kowace jama'a raka'a ɗaiɗai ta samu, shi kuma liman ya samu raka'a biyu. Idan ya yi sallama, wa taqdi kullu ta'ifatin raka'atan raka'atan ba'da salamil imam, kowace jama'a za su yi ramuwar raka'a raka'a ɗaiɗaya bayan liman ɗin su ya yi sallama. An fahimci wannan? Wannan ita ce sifa ta biyu. To ita ma idan za mu yi ta aikace, a samun mun da sahu ɗaya a can gurin na mutum biyar a nan inda kake a tsaye a jikin amud ɗin nan, ku kallo nan kawai. Kujeru sahun mutum biyar, yawwa yawwa, bismillah, shiga nan. To yayi haka, zauna Malam Salman. Yawwa, kai taho nan malam, kai taho nan, eh kai taho nan malam kirma, sai ka daɗa tashi. A bani mutum wasu mutum biyar ɗin anan. Bismillah, khamsa nafar. Na'am, ku sa ƙarfin ku ta can. Yawa, sahu ɗaya sai a samu liman, samu imam. Ma Nura ɗan matsa, a samu liman. To kai shiga, kai ne liman, matsa, kalli can. Yawa, yanzu a nan gurin kun ga muna da jama'a guda biyu. Da kun ƙoƙari kun jona musu projector nan su samu sauƙi. Yawa, yanzu mun samu jama'a kala biyu. Waɗancan malam tsayuwar soja za ku yi, ba ku naɗe hannu ba, tsayuwa ta irin ta soja wanda ya san bai kimtsa ba abun nan. Wannan su ne za su yi sallah tare da liman, kun fahimce ni? Amma waɗancan kuna yi kuna lalleƙawa dama da hagu, kuna dudduba can, kuna dudduba can. Su ne firƙar da za su tsaya ba za su yi sallah ba. Malam bismillah, Allahu akbar, ku yi ruku'i. Kaga suna sallah, su kuma waɗannan suna kallo, suna lura. Sami Allahu liman hamidahu. Wancan baya juyawa ko? Eh, dudduba za ku rinka yi kuna kula. Allahu akbar, je ka, sai kun yi raka ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To wannan shine wa firqatun tusalli ma'ahu, suna sallah tare da shi. Sai yayi fa tusalli ma'ahu ihda al-firqatayn rak'atan thumma tansarifu fi salatiha ila makan al-firqati al-ukhra. Yanzu ku wannan sahun farko ba kun samu raka'a ɗaya ba? To a hakan dai ya halatta a cikin sallah a yi tafiya, ku koma wajen waɗancan, ku kuma ku yi layi ku dawo nan, ku tafi can. Eh, ku je, ku je. Yawa, ku rinka kula kuma kuna sa ido, ku kuma ku taho. Eh, saboda duk a da'u ne a kewaye da ku. Yanzu a nan kun lura jama'a, waɗancan suna da raka ɗaya, wannan ba su raka ɗaya. Ruku'i malam liman, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Kaga fa tusalli ma'ahu rak'ata thaniya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To shi liman sai ya zauna, su kuma sai ku tashi ku tsaya. Thumma yusallimu, sai yayi sallama. Yanzu liman yayi sallama ko? Yanzu wannan ana bin ta raka'a ɗaya, waccar ma ana bin ta raka'a ɗaya. To a nan gurin Sai su san yadda za su yi kowace jama'a ba tare za su rama raka'ar ba. Misali wannan sai su rama raka'a su guda ɗaya misali, ko kuma a ce ku ku tsaya, ku ku rama raka'ar ku. Eh, a nan yanda kuke kawai ku ci gaba ku yi ruku'i, ku yi sami Allahu liman hamidahu. Kaga waɗannan suna kula, ina fatan kuna fahimta, suna sa ido. Wannan ina jin dama wani soja ne wannan mutumin ko? To idan kun lura, to sai ku yi kenan yanzu kowanne daga cikinsu za su rama raka'a nawa nawa? Raka'a ɗaiɗai. Shi liman ya yi raka'a sa biyu kenan, waɗancan za su yi sallaman ku ku yi sallama ku tashi. Yawa, to kuma sai ku rama raka'ar ku. Kowace ta'ifa daga cikinsu za su rama raka'a nawa? Za su rama raka'a su ɗaya. Sami Allahu liman hamidahu. To kaga yanzu bayan liman yayi sallama, shine malai ya ce ba'da salamil imami, bayan liman yayi sallama sai suke rama. Wannan shine sifar sallar tsoro ta nawa? Ta biyu. Ku zauna, jazakumullahu khairan. Wa taratan yusalli bi ihda ta'ifataini raka'atan thumma yaqumu ila thaniyati wa taqdi hiya raka'atan wa huwa waqifun wa tusalli qabla ruku'ihi wa ta'ti at-ta'ifatu al-ukhra fatusalli ma'ahu raka'atan thaniya fa idha jalasa fi at-tashahhudi qamat faqadat raka'atan wa huwa yantazirha fi at-tashahhudi fa idha tashahhada sallama bihim. Mumtaz. Wannan ba ta da wahala, tana da kama da irin wannan sallar ta gabata. Bambancin su ya ce kuji. Wataratan karo na uku, yusalli bi ihda ta'ifatayn raka'atan. Liman yana yin, annabi yana yin sallah raka'a ɗaya tare da jama'a ta farko ko ɗaya daga cikin su. Summa yaqumu ila saniyati, sannan sai ya tashi zuwa raka'a ta biyu. To in ya tashi yin raka'a ta biyu, wa taqdi hiya raka'atan wa huwa waqifun, shi liman yana tsaye kam, ba zai yi wani abu ba, zai tsaya. Yanzu kaga yayi raka'a ɗaya da wannan sahun da ke bayansa, to sai ya tsaya ya jira su su rama raka'a guda ɗayan da ya saura musu ta sallah, tunda raka'a biyu ne za a yi. Shine wa taqdi hiya raka'atan wa huwa waqifun. Idan sun rama raka'a ɗaya ba sun cika biyu ba? Wa tusallimu qabla ruku'ihi. Duka liman fa yana tsaye, waɗannan za su yi su cika raka'a sannan sai su yi sallama. Wannan abun mamaki, a wannan sallar mamu suna riga liman yin sallama. Liman yana tsaye, za su zo su rama wannan raka'a sai su yi sallama kafin ya ƙara ruku'i. Kar ku manta akwai wasu jama'a suna tsaye a can, su suna tsaye, waɗannan suna rama, shi ma liman yana tsaye, waɗancan aikin su tsaro, ba su fara sallar ba tukunna. To shine sai ke cewa ta'ati ta'ifatul ukhra, sai wannan jama'ar ɗayar da bata yi sallah tare da liman ɗin ba sai ta sake zuwa ta tarar da liman ɗin nan yana tsaye har yanzu. Fatusalli ma'ahu ar-raka'ata thaniya, sai su yi raka'a ta biyun nan da waɗannan suka rama, sai su yi raka'a ta biyu. Ina fatan kuna fahimta. Su a wajen su kamar raka'a ta biyu ne, tunda liman ɗin su raka'a ta biyu yake da ita. Kun fahimce ni? Sai su bi liman. Fa idza jalasa fi tashahhudi, to liman kan tunda ya raka'a ta biyu ba zai zauna zaman tahiyya ba dole? Idan ya zauna zaman tahiyya qamat, to wannan jama'ar da suka zo karo na biyun sai su kuma su miƙe, faqadat raka'atan wa huwa yantaziruha fi tashahhud, sai su rama. Ina fata ana fahimta. Sai su rama wannan raka'ar da ba su yi ba wanda yan uwan suka riga su yi ɗazu, shi kuma liman yana zaune yana jiran su a me? A tahiya. Fa idza tashahhada, idan yayi tahiya yana zaune yana zaman tahiya, su ma sai su zo su yi zaman tahiya, wa sallama bihim, sai ya sallama tare da su. To a samu wani sahu a can ko can, ku tashi ku miƙe na jikin ginin nan, mutum biyar ku miƙe, mutum biyar. Hamsa na farko. Ustaz, a je littafin naka sarkin karatu, sallah za ka yi. Allah sa bai cakuɗe muku ba abin. Yawwa, yanzu wannan za mu yi sifa ta uku ce.
Ina so in samu wasu a nan. A nan yawwa, ɗaya ya zama liman. Yawwa, to kai liman, ku ɗan ja baya kaɗan. Wai a same hula a sallar tsoron za a same yaƙi fa ake. A yaƙin za a sa hula yau, ai ka ci bulus kai. To sai an ba mu wuta fa. Yanzu a nan muna da jama'a nawa? Jama'a biyu ko? Jayyid. Malam yake cewa ba haske? To ku yi haƙuri, bari a ba da haske. Malam yake cewa yawwa, shukran. Malam yake cewa wataratan, karo na uku a sallar tsoro in an je yaƙi, yusalli bi ihda ta'ifatayn raka'atan, liman yana yin raka'a ɗaya. Wannan sojojin Najeriya ya kamata a koya wannan sallar wallahi, ko ba ka ba ne? Wallahi da za su kira mu barikin soja mu je mu buga musu ita wallahi, ko kuwa? Amma ba su yadda ba wallahi, fi sabilillah sai mu je mu koya musu ita. Malam yake cewa wa taratan yusalli bi ihda ta'ifatayn raka'atan, a wata sallar liman yakan zo ya sallah raka'a ɗaya tare da ɗaya daga cikin jama'a ɗin, sun mai qumu ila saniyati, sai tashi zuwa raka'a ta biyu. Mal liman kai mana raka'a ɗaya, Allahu akbar, ruku'i mana da sauri, sami Allah. Ku kuma kuna sa ido fa, a'a ba ni za ku ta kallo ba, ba guri ɗaya za ku juya ba. Sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Kaga waɗannan suna lura ko? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To liman sai ya tsaya. To ku ci gaba, ku wanda kuke bayan liman sai ku rama raka'a ɗaya. Yanzu ya muku raka'a ɗaya ko? Kai ji gaggawa sun yi ruku'i. To yanzu kaga wannan suna rama raka'a ɗaya, kaga liman yana tsaye ko? To shine yake cewa wa huwa waqifun wa tusallimu qabla ruku'ihi. Waɗannan 'yan raka'a ta farkon nan za su yi sallama ne kafin liman ɗin nan ya zo ya ruku'i. Yanzu za su yi maza har su yi sallama. To sun sallame. Wa ta'ti ta'ifatul ukhra, sai ku tashi ku koma can, ku kuma sai ku zo ku biyo bayan liman. A jere a cikin tsari, kana kula, soja ne kai na musulunci, yawwa, kana sa ido. To yanzu kun ga, ku duba wata hikima, liman din yana tsaye, ya zo sun tarar da shi a tsaye, kun fahimce ni? To sai malam yake cewa wata ce ta'ifatul ukhra fa tusalli ma'ahu rak'ata saniya. Allahu akbar, raka'a ta biyu liman, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kai ku sauke hannunku, kar wani ya je ce ana Allah kuwa, wani ya ga dama sai ya yanke dan bidiyo ne ya je ce kaga abin da ake koya musu a masallaci ko. Ku ajiye hannunku saboda makiya. Eh, ƙwarai da gaske. Yawwa, yace to sai zaman tahiya ko? Sai ku zauna zaman tahiya. To sai ku kuma ku tashi ku rama raka'a ɗayar. Liman kai kana zaune zaman tahiya, kuna lura ko? Faqadat raka'atan wa huwa yantadhiruha fi tashahhudi. Yanzu kun ga tana ramar, suna rama raka'a, shi kuma yana jiran su a tahiya ko? To fa idza tashahadat, ku zauna zaman tahiya, ku zauna zaman tahiya. Yanzu suna zaman tahiya. Yawwa, to liman sai kai sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai su sallama gaba ɗaya. Kaga waɗancan sun yi sallah tare da liman amma sun riga liman sallama, waɗannan kuma suna tare da wa liman sun yi sallama. Wannan ita ce sifa ta nawa? Sifa ta uku. To ku zauna a inda kuke, zan daɗa tashin ku in buƙata ta kama.
Wataratan karo na huɗu, kana yusalli bi ihda ta'ifatayn raka'atayn wa yusallimu bihim, wa ta'ti ukhra fa yusalli bihim raka'atayn wa yusallimu bihim. Ajib, ai ban ce ku canja ba, ku zauna inda kuke na ci. To wannan karo na huɗu, sallah ta huɗu jama'a, sallah ta huɗu. Malam ya ce wataratan liman yana yin raka'a ta biyu, rako'i guda biyu, normal kun sani, zai raka'a guda biyu tare da ɓangare ɗayan. Kai ku tashi, ku tashi, tashi liman. Yanzu a nan gurin a wannan jakar raka'a biyu za ka yi da su. Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, raka'ataini. Kawai ku zauna, kun zo sallama kenan, kawai fara yin tahiya. Yawwa, to Allahu akbar, yi sallama kenan. A matsayin sun yi raka'a nawa? Sun yi raka'a biyu. To sai ku tashi. Summa ta'ti al-ukhra fa yusalli bihim raka'ataini wa yusallimu bihim. Shikenan, ayan yi raka'a guda biyu, sai waɗancan sai su zo. Ka kai raka'a biyu ko? To sai ka daɗa tashi liman. Kenan a wannan sallar liman raka'a sanawa? Hudu. Allah karim. Na'am, na'am, ku je sai ka musu raka'a biyu. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Miƙiya za ku yi ai. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na'am, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, assalamu alaikum. Yanzu a nan gurin kaga su ma ya musu raka'a nawa? Amma da suwa yawa yayi waɗancan biyu, yayi waɗannan nawa? Biyu. To shi ma wannan wani nau'i ne na sallar tsoro. A nan gurin liman shine zai salloli da yawa, zai rakoyi da yawa, amma ma mu kowa zai raka'a sabi biyu. To ku zauna dai inda kuke. Wa taratan yusalli bi ihda ta'ifatayn raka'atan thumma tadhhabu. To tashi kai raka'a ɗaya da waɗannan mutanen, raka'a ɗaya. Thumma tadhhabu wala taqdi shay'an. Raka'a ɗaya zaka mana. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar. An yi raka'a ɗaya ko? To ku tashi ku tafi kawai. A su waɗancan sahun na farkon ku tashi ku tafi, kar ku rama komai, ba ramuwa. Raka'a ɗaya ne wannan sallah. Eh, ku je can, ku koma can, sai waɗancan ku dawo bayan liman. Wala taqdi shay'an. Wa taji'u al-ukhra fa yusalli bihim raka'atan wala taqdi shay'an. Tashi kai musu raka'a ɗaya, sarkin limamai. Allahu akbar, ku ci gaba da sa tsaro. Sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. Yanzu ana yin kun lura liman raka'a sanawa? A'a, ba shi da ba dan uwana, mun gama wannan kaji. A'a, ai an gama wancan kai. Ga wani ran. Yanzu a nan liman raka'a nawa? Biyu. Kowannen su raka'a nawa? To nan Ibn Qayyim yana so nuna mana akwai sallar tsoron da in ta rincaɓe raka'a ɗaya ɗaya maza kowa ya kama gaban sa ta ba sai kun rama ba, ku baje ba sai kun rama ba. Wannan ita ce sifa ta abin nan. Shine yake cewa fatusalli bihim raka'atan wala taqdi shay'an fa yakunu lahu raka'atani wa lahum raka'atun raka'a. Ka gani, su din suna da raka'a ɗaya ɗaya kenan. Wa hadhihi al-awjuh kulluha tajuzu salatu biha. Yanzu sifa nawa muka yi? Waɗannan sifofi guda huɗu na sallar tsoro, Ibn Qayyim ya ce ya halatta a yi sallar tsoro da su gaba ɗaya. Duk wanda liman ya ga dama ya zaɓa a da aka je yaƙin, wannan ya ga dama zai yi. Ina fata ana fahimta. To zai faru. Yanzu za ku yi mamaki, wata rana mun je wa'azin maguzawa ƙaramar hukumar Sumaila, muka shiga wani ƙauye can. Na saurara, muka shiga wani ƙauye can, wallahi muna zuwa abu mamaki suka tunkare mu da makamai suka tare mu. Ga mu mun zo da yawa, mu kuma wa'azi muka je ma mu kai mu da ƴan tsummo karan mu a mota da ƴan buhunan lemo da waye za mu kai musu. Kawai sai mu gansu da itatuwa da barandami da kayan fada, sun zo sun tunkare mu. In taƙaice muku, sai da suka fara dukan wasu. To kuma lokacin sallah yayi, muka zo za mu fita, suka tsare hanya. Me yasa ku shigo mana gari kaza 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 da sauransu. Cikin hikima Allah ya taimaka muka dan samu dattawa a cikinmu, muka nemi dattawansu. Haka dai Ana cikin firgici a lokacin muka yi sallar tsoro, dan makamai ne a tattare da su, kuma lokacin sallah yayi za mu tafi, kuma sun hana mu yi sallar. Sai gashi sai a lokacin muka zo muka ɗabbaka wannan sallar, mutane da yawa ba su santa ba, san ya ake yi ba. Dama wannan ita ce sallar tsoron? Eh, ita ce. Dan a lokacin ba mu san ya za mu fita, muna ta neman ya za mu samu jami'an tsaro su taimaka mana. Allah da ya taimaka, muka ba su haƙuri, suka ce ba su da buƙatar mu, an riga mu zuwa, Kiristoci sun riga mu, su yanzu Kirista ne, su ba musulmi ba ne, kaza kaza. Wallahi wani ƙauye can wajen City a Kano fa, haka muka tattaro muka juyo da tsummo karam. Wallahi tallahi wa'azin da ba mu iya yi ba kenan. In yan uwa za su iya tunawa shekaru lokacin muna fita da'awa Usman bin Affan, an yi haka ko? To Allah ya mana afuwa. Mala yake cewa qala Ahmad sittatu awjuhin aw sab'atun turwa fiha kulluha ja'iza. Kun ga sallar tsoron nan fuska shida ko fuska bakwai aka ruwaito. Yanzu kun ga huɗu muka yi, to akwai guda shida ne ko bakwai duk an ruwaito, kuma ya halatta a yi sallar tsoron da su. Wa zahiru hada annahu yajuzu an tusalli kullu ta'ifa ma'ahu raka'a. Wannan yana nuna cewa kowace jama'a ya halatta ta sallah raka'a ɗaya tare da liman, wala taqdi shay'an. A wannan na ƙarshe raka'a ɗaya tare da liman kuma ba su rama komai ba. Wa hada mazhabu Jabir, wannan shine mazhabi ra'ayin Jabir dan Abdullah, a sallar tsoro raka'a ɗaya ce kawai, raka'a ɗaya. Wa Ibn Abbas shi ma haka ra'ayinsa, Tawus shi ma haka, Mujahid shi ma haka, Al-Hasan Al-Basri shi ma ra'ayinsa kenan, Imam Qatada shi ma ra'ayinsa, Al-Hakam shi ma haka, Imam Ishaq shi ma ra'ayinsa. Wa qad ruwiya fiha sifatun ukhra tarji'u kullaha ila hadhi. Akwai wasu sifofin da malaman fiqh suke ta kawo a littafan fiqh, amma duka dai gaba ɗaya suna komawa ne, suna tikewa ne zuwa ga waɗannan sifofi da muka yi bayani. Wa qad zakaraha ba'dhum asharan, wasu ma sun ambaci kala 10 sallar tsoro. Wa zakaraha Ibnu Hazm nahu 15 sifa. Ibnu Hazm kam wajen guda 15 ya ambata az-zahiri. Wasahihu ma zakarna, abin da yafi inganci waɗannan guda huɗu da muka yi muku bayani, wannan su haula'i kullama rawaw ikhtilafar ruwati fi qissatin ja'alu dhalika wujuhan min fi'lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa aka samu kaloli da yawa na daga wasu malamai, duk lokacin da suka samu wani mai riwaya ya kawo wata sifa, an samu saɓani tsakaninsa da wani a wajen bayanin, to sai su mai da wannan sifar tasa ita ma wata sallah ce mai zaman kanta. Shi yasa sallolin suka yawaita. Ba wai tsabar annabi ya yi su ne guda 10 ba, a masu riwaya a wajen bayani sai a samu wani ya yi bayanin, an ɗan samu bambanci tsakanin bayaninsa da na wani. To shine in malaman fiqh suka zo sai su sa shi sa ta sallah ce mai zaman kanta, kuma tana cikin aikin annabi kamar yadda suke bayani. Allah ya ƙara musu rahama. Jama'a, wannan shine ƙarshen bayanin da Ibn al-Qayyim yayi a cikin wannan littafi na Zadul Ma'ad, wato akan sifar sallah annabi sallallahu alaihi wa sallama ta tsoro. Wanda yake so sai koma cikin littafin Bulugul Maram, ga littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, akwai babu salatul khawf. Duk waɗannan hadisan gaba ɗaya ya kawo su: hadisin Salih ibn Khawwat, hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin Jabir bin Abdullah, hadisin riwayar Abi Dawuda, a riwayar Nasa'i, a riwayar Abi Bakrata, da riwayar Huzaifa radiyallahu anhu, da Ibn Umar kuma. Duk ga sanan ya kawo hadisan akan salatul khafi, daga nan sai salatul idain. Ɗaliban ilimi sai su koma cikin Bulugul Maram, sai kuma su koma cikin Subulus Salam da sharhin Bulugul Maram, sai suka ƙarin bayani da malamai suka yi, wanda duka maganganun suna nan kamar yadda shi Ibn Qayyim ya kawo cikin Zadul Ma'ad. Insha Allah sati mai zuwa za mu shiga bayani akan harkar zakka da sadaka. Abin da na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya mana afuwa. Wa bi hadzal qadri kifaya wa subhanaka.